Abinda mata suke a yanzu, mace ta je kasuwa ta je tana ɗaga kayan ciki, wai mace ta ɗaga fan tana wannan nawa, wai har mai shago ya kalle ta ce wannan hajiya yayi maki daidai. Shi ta ina iya gane wannan? Ko ya je tana ɗaga rigar mama yana cewa wannan ba taimaki ba, tana ta yi man, a'a ba taimaki ba, wannan ita ce taiman. Yana cewa in kika sake kika maido ba zan karɓa ba, ki ce ina yadda, sai kin zo kuma ki tadda ya kiki gaskiya, ta ina ya sani? Ina fata an fahimci wannan. Ana so a zamana mace tana da kunya, miji kuma yana kishin matarsa. Har sai kaga teloli maza, ba ina kushe ba teloli maza sana'a su ba ne, sai ga teloli maza ba dai ka iya kawo ma tela namiji a tamfa ka ce ɗin kama matata, bai ga matar ba, bai ga hotonta ba, bai ga size ɗinta ba, bai ga waɗansu kayan natar ta sa suka yi mata daidai ba. Ba zai taɓa yiwa a wannan ba. Bai yiwa ka ce ɗinka matata kaya, ta ya zai ɗinka? Dole ɗayan biyu, ko ya auna matar, ko kuma ya ganta, ko ya ga hotonta, ko ka auno ka gaya mashi ka ce faɗin ƙirjinta ya kai 22, faɗin kafaɗarta ta kai 18, ƙugunta ya kai kaza. Kai baka jin kishin matarka? Ina teloli mata? Ai su ya kamata a ce ana kai ma ɗinkin mata. Mace ta ɗinka ma mata kaya, namiji ya ɗinka ma maza kaya. Wannan kowa haka aikin yake. Amma sai ka ga mace saboda rashin kishi ta tafi shagon tela namiji, wai yana ganinta, har ma ce ake bai iya ɗinkawa sai ya ganta, ko kuma auna mai kaza. Wasu ma saboda rashin tarbiyya da rashin sanin ya kamata, telan ma shi ke auna su. Kaga har wani kyakkyamme yake yana auna kafaɗa, malami ya kawo ka dab da kafaɗan mutane, matan mutane. Ita wannan kafaɗai sai an biya kuɗi ake ganinta. Ita wannan kafaɗar sai an biya kuɗi za a taɓa ta. Ita wannan kafaɗar sai an samu siga, an samu shaidu, an samu sadaki, an samu kaza, sannan za a yi mata haka. Ya aka kai ka zo har kake ba da ana taɓa ta? Saboda haka nan ita almar'a as-saliha ta cika waɗannan ɗabi'un, ta cika waɗannan halayen.